Gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta ƙara wa 'yan ƙasarta kuɗin wutar lantarki a yanzu ba. Oluremi Tinubu ta shawarci matasan Najeriya da su kasance masu wadatar zuci ba maroƙa ba. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta ci tarar Chelsea fam miliyan 10 da hana ta cinikin 'yan wasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta ce ba ta da shirin ƙara kuɗin wutar lantarki a halin yanzu, tana mai cewa abin da ta sa a gaba shine inganta samar da wutar lantarkin, tabbatar da sanya mitoci ga kowa da kuma biyan adadin kuɗin wutar da aka ƙiyasta. Ministan wutar lantarki Joseph Tegbe ya ce gwamnati za ta ci gaba da kula da masu amfani da lantarki tare da aiwatar da sauye-sauye da za su ƙarfafa samar da wutar lantarki. Ya kuma bayyana cewa Najeriya na samun damar samar da megawatt 5,000 na wutar lantarki a kullum cikin makonni 2, yana mai cewa ana sa ran al'umma za su fara ganin ƙarin ingancin wutar lantarki cikin watanni masu zuwa. Iyalan tsohon shugaban mulkin soja na farko a Najeriya, Janar Johnson Aguiyi Ironsi, sun buƙaci gwamnatin Najeriya ta ba su haƙuri tare da biyan su diyya kan hallaka shi a shekarar 1966. Jagoran iyalan, Imo Aguiyi Ironsi, ya ce marigayin bai da hannu a juyin mulkin Janairun 1966, yana mai cewa an hallaka shi ne saboda matsayinsa na babban hafsan soja a wancan lokaci. Ya kuma yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta yi sulhu da iyalan, yana mai jaddada cewa hakan zai taimaka wajen warkar da raɗaɗin da suka shafe shekaru suna fama da shi. Uwargidan shugaban Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, ta shawarci matasan Najeriya da su mai da hankali wajen cimma nasarorin rayuwa, tare da gargaɗinsu game da gamsuwa da ƙananan nasarorin da suka samu ko kuma su zama masu roƙo. Ta ba da wannan shawara ne a ranar Juma'a yayin da ta karɓi shugabannin matasa na jam'iyyar APC na ƙasar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, kamar yadda babbar mataimakiyarta ta musamman kan yaɗa labarai, Busola Kukoyi, ta fitar. Uwargidan shugaban ƙasar ta buƙaci matasan su rungumi haƙuri, riƙon amana da kuma aiki tuƙuru a matsayin ginshiƙin samun nasara. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar, ya ce furucin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na cewa nan gaba tattalin arziki zai bunƙasa da kuma cewa rayuwar 'yan Najeriya na inganta yana nuna bai san halin da al'umma ke ciki ba. Atiku ya ce bayan fiye da shekaru 3 a mulki, bai kamata gwamnatin Tinubu ta ci gaba da ɗora alhakin matsalolin ƙasar kan gwamnatocin da suka gabata ba, yana mai cewa 'yan Najeriya na son mafita ne ba uzuri ba. Ya kuma buƙaci Shugaba Tinubu ya duba halin da talakawa ke ciki, yana mai cewa ana samar da fata ne ta hanyar kyakkyawan aiki da manufofin da ke inganta rayuwar jama'a, ba da jawabai kaɗai ba. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila (FA) ta ci tarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea fam miliyan 10 tare da dakatar da ita daga cinikayyar 'yan wasa a kasuwannin musayar 'yan wasa na zagaye biyu. Haka zalika, hukumar ta ce ta dakatar da aiwatar da hukuncin har zuwa ranar 30 ga Yunin 2027, inda sabbin masu mallakar ƙungiyar ne suka kai rahoton waɗannan laifuffuka bayan sun karɓi ragamar ƙungiyar ta Chelsea. Sai dai FA ta bayyana cewa za a ci gaba da binciken wasu mutane da ke da alaƙa da lamarin, yayin da kuɗin tarar fam miliyan 10 za a karkatar da su wajen bunƙasa ƙwallon ƙafa a Ingila. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta ƙara wa 'yan ƙasarta kuɗin wutar lantarki ba a yanzu. Oluremi Tinubu ta shawarci matasan Najeriya da su kasance masu wadatar zuci ba maroƙa ba. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta ci tarar Chelsea fam miliyan 10 da hana ta cinikin 'yan wasa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamilu Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.